Ɗan siyasar Najeriya, musamman wanda ya sa san ran shi kawai a gaba, kuma mafi yawan su iya san ransu suka sa a gaba, kamar fa alade ne da ya faɗa cikin kwata ya fito. In fa ka jingine shi, sai ka yi wari, sai ka ɗebi datti. Jami'an tsaro, in fa za ku biya wa 'yan sanda, wato 'yan siyasan nan masu san rai, to fa lamarin ku kullum ci gaba da lalacewa zai yi, mutuncin ku ci gaba da lalacewa zai yi, aikin ku ci gaba da lalacewa zai yi.
Neman mukami ko neman wani matsayi ba da ƙarfi ake nemo shi ba, sai ka kassara wani ba.
Maganar sa'insa da aka samu tsakanin 'yan sanda da gwamnatin jihar Kano, kai yaya ka kalla abin?
To, magana ta gaskiya, abu ne dai dama na takaici, ba wannan ne karo na farko da ya fara faruwa ba. Na san a baya ma a tarihin Kano an ɗan samu wasu wani tsaiko, zaka ga ana samun tsakanin 'yan sanda da kuma gwamnatocin jihohi, ko ba a Kano ba, a wasu jihohi, musamman irin su Plateau, Ekiti, musamman lokacin gwamnatin Obasanjo, wanda za ka iya cewa farkon dawowar dimokuraɗiyya ne, ba a kafa hukumomi na mulki sun ƙarfafa ba, kowa sabo ne, ɗanyen yankan rake ne. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da wani lokacin akan yi uzuri a wancan lokacin. Amma bayan safe tenuwa uku, an yi Obasanjo, an yi Yar'Adua Jonathan shekara 8, an yi Buhari shekara 8, yanzu kuma an zo an shiga Tinubu. Saboda haka lokaci ya kamata a ce demokradiyyar mu yanzu ba jaririya ba ce, magana ta gaskiya. Ta inganta. Ya kamata mu san cewar menene bambancin ɓangaren shari'a, ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren majalisa. Kowa yana da 'yancin kansa da kuma al'ummar gari. Sannan kuma ya kamata a san cewar kai jami'in tsaro ka san mahimmancin ka, kai na kowa ne, saboda Speto Janar na 'yan sanda nawa aka yi suka zo suka tafi, kwamishinan 'yan sanda nawa aka yi, gwamna nawa aka yi, shugaban ƙasa nawa aka yi suka zo suka tafi. Amma ita hukumar police ta 'yan sanda, ai tun kan a haife mu, tun kan a kafa Najeriya take, tun zamanin Turawa ta canja, kuma har gobe za a same ta in dai Najeriya tana nan a doron ƙasa, za a ci gaba. Haka ita ma sauran hukumomi na gwamnati, ko na NEPA, ko na Hisba, ko na ina ne duka, ko na sarautar gargajiya, ko na sauransu. To saboda haka ya kamata mutane su sani. Sannan kuma uwa uba, ita al'umma da ake cewa ana yi dan ita tana nan, ita ma ba inda za ta je. Wasu za su mutu, za a haifi wasu, wasu za su taso, haka dai za a yi ta rayuwa har ran da Allah zai naɗa ƙasarsa.
Allah zai
Saboda haka ya kamata mu san mahimmancin abin da muke yi. Abin takaici, magana ta gaskiya, shine yin amfani da hukumomin tsaro da ma wasu hukumomin gwamnati, ko ba na tsaro ba, ko a matakin tarayya ko a matakin jihohi. Wani lokacin su ma wasu gwamnonin suna amfani da hukumomin da suke ƙarƙashin ikonsu domin cimma bukatunsu na siyasa. So abin da muke magana duka wannan ba tsari ba ne ba. Amma in aka zo akan abin da ya faru a Kano, inda su hukumar 'yan sanda, babban abin da ya tada hankali ga jama'a shine, wallahi muna tafiya da wani a mota kawai sai ɗauko wani labari da aka buga a wani ɗaya daga cikin jaridar Najeriya cewar terror alert a Kano, wai akwai yiwuwar za a kai harin ta'addanci. Ya ce, "Kaga wannan kuma?" Ya ce, "Wannan kuma?" Amma ka san cikin ikon Allah, tun kafin in karanta ma menene ya ka, sai na ce ba ana hatsaniyar cewar ana so za a yi taron maulidi ba da waye, ko wannan siyasar rikicin nan na maybe na sarauta nan shine ya janyo watakila ake cewa ban ma san tun kafin ma in bi bayan ma abin da ya fara faɗo min a rai kenan. Saboda ni ban ma gamsu ba cewar akwai wannan ɗin. To amma za mu so mu yi wa jami'an tsaro adalci, don haka watakil za mu so su zo su yi bayani nan gaba, tunda mu ƙofar mu a buɗe take idan mu ji bayani, tunda su haƙƙinsu ne in sun ga wani bayani na sirri da zai cutar da al'umma ko gwamnati su fito su bayani, ko ba haka ba? Haka doka ta ba su dama, don haka aka naɗa su wannan aiki. So da haka ba mu da damar da za mu ce don me suka yi aikinsu. Amma kuma idan aka ga gurbi a yanayin gudanar da aikinsu, dole kuma a sa musu shakku akan abin da suke yi.
To ca nake, Edita Naziru, ca nake misali in ma ba za su mana bayani mu da kai ba, ca nake gwamnatin jiha wani daga Yawwa, to amma alamu gwamnatin jihar Kano ita ba a mata wannan bayanin ba, kuma an mata.
Abin da zan ce kenan. Abin da zan ce Ba a mata wannan bayanin ba.
To Bulama.
Kuma sannan sai ka zo ka ce, sai ka zo kawai ka sanar da al'umma, ka rikita al'umma a daidai lokacin da dubban mutane sun shigo garin nan daga garuruwa daban-daban, wasu ma daga ƙasar waje sun shigo garin nan saboda za su yi taro. Kawai kwatsam sai aka ji cewar an wayi gari akwai yiwuwar za a kai harin ta'addanci a Kano.
Wannan an yi taron ne ko ba a yi ba?
An yi taro.
An yi taro.
Saboda abin da ya faru shine ita gwamnati, ita su 'yan sanda sun ce za a kai harin ta'addanci. Kwamishinan yaɗa labarai je taron manema labarai ya ce su babu wata hujja, su a bayanansu da suka samu na sirri babu wani bayanan tashin hankali da za a yi. Kuma sannan taro yana nan za a yi, kowa ya zo ya yi taro. Kuma aka fito washe gari aka yi taro babu masakar tsinke. Jama'a suka fito, duk wanda suka ya kamata su je, sarki ya je, gwamna ya je, wane ne, jama'ar gari. Sai zamantana kaga su 'yan sanda ku kun zo kun ce kaza, sannan gwamnati ta zo ta ce kaza, kuma an zo an yi. To kaga wannan ya ƙara zubarwa da 'yan sanda kima. Abu na farko kenan. Saboda mai saboda sun ce sun nuna shakku akan abu, kuma gwamnati ta je ta ce sai an yi, an je an yi, Allah ya taimaka ba a samu wani tashin hankali ba, an yi an gama lami lafiya, kowa koma gida lafiya. So yanzu kaga irin wannan ai bai kamata ba, saboda wannan hukumomi ne da za kamata su yi aiki tare domin tabbatar da inganci. So ni abin da nake so shine, magana ta gaskiya, harkar kanan nan na batun siyasa da rikici da waye, magana ta gaskiya ta kai makura. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah, duk wanda yake da hannu a cikin harkar nan. Mu ba mu hana mutum ya yi duk jam'iyyar da zai ba, ba mu hana mutum ya goyi bayan duk wanda zai goyi baya ba, ko ta ɓangaren sarauta ne, ko ta ɓangaren siyasa, ko ta ɓangaren kasuwanci. Amma dai ya kamata in dai kana kishin jiharka, mu ba ma a jihohin da muka fito ba, ko ma a wata jiha ce, babu wanda zai so a ƙirƙiri wani abu saboda son zuciyarka kai kaɗai ko ku ɗan tsirarin, saboda kawai a tayarwa da miliyoyin mutane hankali ko a hana su yin harkokin kasuwancinsu. Ni wallahi, barista, abin da ya fi burge ni a tun da ake rikicin masarautar nan shine ni ban ga wanda ya maru wani ba tun da aka fara, duk da bambancin ra'ayi da ake da shi. To saboda haka, amma duk wannan bai ishi mutane ba, kuma sai an zo kuma an ma nakasa jihar ma, banda ta da hankali, amma sa wani abu da ma gaba ɗaya wani bako da wani waye, duk hankalin kowa zai tashi, mutane su rasa yadda za su yi saboda biyan bukatun wasu. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah.
Haka, Edita Naziru, inda lokaci ma dawo gurin ka insha Allah. Edita Jafar, me zaka ce?
To gaskiya wannan wato ba ƙaramin abun baƙin ciki ba ne, abun takaici. Kamar yadda na rubuta a shafi na, ni na jima ban ga cin amana ta aiki da 'yan sanda suka yi ba da ya wuce wannan abun nan tada hankalin jama'a. Kuma ka rasa kalmar da za ka nakalta kan wannan. In kuna neman wata ƙaryar ma da sun nema, wato wata ƙaryar sun yi, amma ka zo ka ce akwai alamun za 'yan ta'adda za su kawo hari bayan ranar da ka faɗa, rana kafin ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba ta shigo Kano, suka gama taka leda da Kano Pillars, aka ci su, stadium ta yi cika kwari.
Me sai ka gaya mana an ci su?
Suka tafi lafiya.
Me sai ka gaya mana an ci su?
Eh, mun ci su mana.
Mun ci su biyu.
Na 2-0 ne?
Eh, so aka yi aka gama wasa lafiya, Bulama, jama'a suna harkokin sana'a su. Kuma wato abinda mutane ba su gane ba, hukumar 'yan sanda, yanda duniya take kallon ɗan sanda na kowace ƙasa, ba ta raina bayanai idan ya fitar, saboda su yanda suke tunani 'yan sanda a nan, yanda suke a nan suka san 'yan sanda da adalci. Ɗan sanda ana mai training sai mai gaskiya, sai mai adalci. Ba kowa ake ɗaukar ɗan sanda ba, sai an yi bincike mai tsanani a kanka. Mu kuma nan 'yan siyasa ne suke bayarwa, a bada sunan wannan, a bada sunan wannan, wannan ya wannan hanya, babu bincike kan nagartan mutum. Shi sa za ka gani haka EFCC za kwanan nan suna ta fama da abubuwa sata, ma'aikaci mai neman kama barayi shi ya fi kowa sata. Suka zo Bulama, a cikin rubutun da na nake cewa akwai wani da ya taɓa gaya min kafin a yi harin bam ɗin Kano na farko wanda aka yi ranar 20 ga Janairun a 2014 da 12.
2012, ƙwarai.
Eh, Bulama ya ce
Shi wanda aka kai Bompai da
Eh, wurare da yawa suka kai. Bulama ya ce a wannan lokacin, wato America tana ƙoƙarin kafa consulate, ƙaramin ofishin jakadanci wanda zai riƙa ba da visa da wasu programs duka a nan jihar Kano. Kwatsam sai aka yi wannan aiki a harin bom ɗin. Abin da ya lalata wannan buɗe wannan ofishin jakadancin, har yau ba a da magana ba. Muna kallo ƙiri-ƙiri British Council ana yin wannan attack ɗin suka fara rage activities. Ba ko shekara ba a yi ba, ina ga British Council ta tashi gaba ɗaya, ta ma ta tattara nata ina ta ta tashi. British Council ta taimaka wa mutane da yawa, ta sa mana son karatu a jihar Kano. Zaka je ka ari littafi, zaka je ka karanta littafi, zaka samu dama ta tafiya ƙasashen duniya duka. Haka za gani, wato ta ba da damarmaki da yawa. Yes, ta ba da damammaki da yawa a jihar Kano. Su ma yanzu British Council sun tashi a dalilin mai rashin tsaro. Bulama, na kawo magana na ce haka asalin cibiyar kasuwanci ta ƙasar Hausa jihar Katsina ce kafin Kano. Yes, da jihar Katsina ce babbar kasuwanci ya bunƙasa fiye da yadda ake tunani. Har kusan ƙarni na 18 yaƙe-yaƙe ne, Bulama, da suka yi ta yi, musamman da Gobir. Sun yi saka duka activities ɗin masu fatauci, in an zo sai a yada zango a tsaya a Kano.
Maimakon a je Katsina, saboda ai Katsina ta yi suna sosai a tarihin Hausa.
Tun da Kano ta ɗauki wannan jagoranci, har yau bata saki ba. Katsina kuma har yau bata farfaɗo ba. Kamar yadda da a Najeriya a harkar masana'antu Kano ita ce jagora a Najeriya. Amma yanzu tun da Lagos ta ƙwace, ina muka iya?
Haka.
Kaga komai ya koma can.
So amma Edita Naziru, Edita Jafar, ka kware wajen binciken kwakwafi. Wai me yasa ba a so a yi taron nan, kuma waye yasa ba, waye baya so a yi?
Kafin a kai nan, Bulama, ina so in kafa in yi bayani kan ba ta yadda za a yi, Bulama, a ce akwai alamun 'yan ta'adda za su kawo hari jiha, Bulama, gwamna bai sani ba. Dole ne 'yan sanda shi za su fara gayawa.
Wai 'yan sanda ne ma suke ganowa, ba DSS ba ne?
To
na kuma gwamna yana karɓi security brief.
Kaga wallahi Kaga kunnen gwamna, Bulama, wallahi akwai bayanan sirrin da wallahi, Bulama, gwamna sai ya riga jami'an tsaro sani.
Shine musu kallon FBI ne ko?
Saboda gwamna kowa shi yake zai turowa na ƙasa. Jami'an sirrin ta ina ake samu? Ba daga unguwanni ba ne na kusa da wajen? Wani zai ga abu ba daidai bai je ga 'yan sandan. Ai ba wani
Da kake wannan maganan, kwamishinan 'yan sanda ba ɗaya ba ne a Kano. Kwamishinonin gwamnan Kano guda nawa ne kwamishinoni? Kaga yana da kunnuwa, masu bashi shawara guda nawa?
Bulama, ofisin special service suna da mutane da yawa. Wannan shi kamar leƙen asiri ake yi sosai da wannan. Duk wasu matsaloli na ƙauyuka, na garuruwa, na ina ne, za ga ofishin yana tattarawa yana
kawo. Ni sai in ce ma kan gwamna ya ji ma sarki zai ji, saboda masu unguwanni da Da hakimai da waye-waye.
Masu unguwanni duk suna yi. Ƙwarai da gaske. So kaga batun cewa wai akwai wannan abun, zancen ƙarya ne, zancen ƙanzon kurege ne, kuma cin amanar aiki ne wannan abun. Ni kira na, bai kamata a ce jihar Kano ta bar wannan abun ba. Ya kamata ta fito da babban murya, ta haɗa World Press Conference, wato taron 'yan jarida, wato na manyan jaridu na ƙasa da na wajen ƙasa, su haɗu, su gwamna da bakin shi ya zo ya magana da kakkausan murya, ya gaya duniya wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, wasa ne da rayuwar jama'a da kuma tattalin arzikin jihar. Kuma babu masu kunna wannan rigimar sai 'yan siyasa. Su kuma 'yan sanda, kai da ya kamata ka tsaya ka yi aiki tsakani da Allah, ba ka da kowa naka, amma kai kuma a dalilin kwaɗayin abin da za a baka ko kuma tsoron aikin banza, aiki na duniya, Bulama, wanda in Allah ya ga dama kana gama yin bayanin Allah zai ɗauke rayuwarka.
Haka ne, haka ne.
Kuma ka je ka same shi, Allah sai ya tambaye ka. Ka zo saboda ka kare wani, ka zo ka jefa, ka sa mutane cikin fargaba, cikin kushuyi, kowa tsoro yake. Wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda gaskiya bai kamata a ce wato gwamnati ta ƙyale wannan abun ba, Bulama, ba ta ɗauki
Edita, waye baya so a yi taron kuma me yasa?
Na?
Waye baya so a yi taron kuma me yasa?
To gaskiya wato 'yan siyasa, ka fahimta, na adawa, tunda NNPP ce take mulki a jihar Kano. 'Yan siyasar adawa duk abin da zai dawo da gwamnatin baya yin shi suke yi, duk abin da zai rage kimata kuma duk abin da zai janyo mata yawwa a ga gazawata shi suke yi tun kafin lokacin zaɓe ya yi. Kafin in zaɓe ya zo ne wasu abubuwan ake yi na siyasa, amma yanzu zaɓe bai zo ba, a ƙyale garin, a ƙyale wannan ɗin tunda ya zo ya wuce, a ga kam a gani, a ƙyale shi ya zo ya abin da zai iya domin ya ciyar da garin gaba. Idan ana ganin ya gaza, idan ana ganin ya gaza, Bulama, A cikin akwati ake cin zaɓe, ba a dukkan waɗannan abubuwan shirme ne.
siyasa.
Babu wani sarki da zai sa jama'a wai saboda jama'a suna son shi shikenan sai a je sai a zaɓi mutum. Sarakuna lokacin da suke da tasirin da in suka ce ka zaɓuwa ne zaka je ka zaɓe shi ya wuce. Ba wannan zamanin muke ba.
To wai Edita Jafar, su 'yan siyasan da ake zargin su ne ba sa so a yi, me yasa ba sa so a yi taron? Naga taron maulidi ne kuma dama ana yi, ba taron siyasa
ba. Ba sa so a yi taron da zai nuna gwamnatin tana da mutane. Ka fahimta? Su ai taron idan gwamnati ta nuna tana da mutane a sama inda suke yin gidogar tasu wajen shugaban ƙasa, ake nuna cewa ba a ƙaunar gwamnatin da take ci, ba a son ta, jama'ar Kano yanzu ba sa son ta, sun da rakiyar ta, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Idan ta yi taro aka gani da jama'a da yawa, kaga ya soke wannan tunanin da ake zargi. Kuma wallahi wannan abun ko wato akasari jama'a da yawa wasu na tunanin ma Ganduje ne. Wallahi Barau ya fi hannu a wannan masifar, Bulama. Kusan duk wannan abubuwan da ake kukkullawa, wallahi tallahi da hannunsu.
Me yasa ka
Akwai bayanai, akwai abubuwa da yawa da zaka gani. Muna kamar yadda ake samun bayanan nan ta bayan fage, muna samu, muna jin, muna da kunnuwa da suke faɗa. Kira dai gare shi, Sanata Barau Jibrin, wannan garin da kake so ka mulka, idan aka zo aka lalata shi, kai ma in har Allah ya baka ka koma baya, kamata yayi ka zo ka ɗauke. Ba yanzu ake siyasa ba. Siyasa akwai lokacin da INEC take cewa an buɗe kamfen, a zo a fara kamfen, amma yanzu ba lokacin siyasa ba ne. Ina masifa, ina da kyakkyawar alaƙa da Barau, amma akan wannan abun gaskiya wato ba na jin daɗi, domin abu ne da ya shafi rayuwar miliyoyin jama'a. So don ina da alaƙa da Barau, ina da kyakkyawar alaƙa, yana ganin mutunci na, ba zai hana na zo na faɗi gaskiya na ce abin da yake yi bai dace ba. Ya kamata ya ƙyale wannan rigimar don su ƙyale gwamnati ta yi aikinsu. Amma Bulama, kaga ɗan sanda ana turowa dole sai wanda yake da alaƙa, sai wanda suka yarda da shi. A su jam'iyyar adawar za su bari a turo Kano, wanda idan ka zo ka kama wani kasurgumin ɗan daba wanda yake goyon bayan su, za su sa a sake shi, ba za a hukunta shi ba. Duk fa irin waɗannan abubuwan ne saboda wataƙila yana goyon bayan su. Ba ƙaramin masifa muke ciki ba.
Haka, Edita Jafar, ni zan kalli abin ne da ƙarin faɗi.
A gurguje, barista, kan abin da Edita Jafar ya faɗa. Ɓaci wani abu kuma baya ga wannan shine wannan rikicin na masarautar nan, wanda yana da alaƙa da duk wannan abubuwan da aka ya kice ki cinyewa, da kuma batun cewar ita an yi amfani, kaga ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya, kamar yadda ka faɗa, sun daɗe suna maulidin su duk shekara. Wani lokacin a yi a Kano tun zamanin marigayi Sarkin Kano Ado Bayero, zamanin Aminu Ado Bayero, zamanin Sunusi na farko, duk an yi wannan. Amma yanzu menene kwatsam sai a wayi gari a ce wai ɗariƙar Kadiriya za ta yi maulidi, wai a ce wai ana sa in sa a kansa, wai 'yan sanda za su hana shi?
Wannan ita wannan ta 'yan Kadiriya ce?
Eh?
Ita wannan ta 'yan Kadiriya ce maulidin?
A na Tijjaniyan ne.
Oh, na
Ka gane ai. To wai saboda ai kamar yadda ya faɗa, wataƙil maybe ba a so a yi taro ko wani abu da zai, tunda taro ne da shi Sarki Sunusi zai yi misali, kuma yana ya ce ana ada kuma shine kalifan Tijjaniya da waye. To duk waɗannan fa ya sha yin wannan tarurrukan fa maulidin fa tun ma Kafin ya dawo sarki karo na biyu, an yi a Zamfara, an yi a ina ne, duk ana yi lami lafiya, a tashi lami lafiya. Su kwatsam kuma bana sai a zo a ce, ni abin da ya tayar min da hankali wallahi, ban sani ba ko ka iya tuna wani harin da aka taɓa kaiwa na ƙuna baƙin wake a Iraki, ina ga ko a Basra ko a Kufa, lokacin da ake wani taro na 'yan Shi'a, ko wani ɗan Alƙaida suka je suka ce wai ga wai ɗan suicide bomber nan a wurin. Mutane suka dinga kifawa suna faɗawa wani ruwa, na manta sunan ruwan, na wata gada a wurin. Mutanen da suka mutu ba zan iya tunawa ba, dubbai suka dinga faɗawa ruwa kawai saboda ƙoƙarin gujewa wai an ce ga ɗan ƙunar baƙin wake nan a wurin. So wannan abu yana da matuƙar tashin hankali, ka zo ka ce wai za a yi kaza a gari bayan baka da cikakkun bayanai, kuma a ƙarshe a ce ƙarya ne, sai mun yi taron mu, kuma baka iya hana taron ba. So gobe in ka zo ka faɗi na gaskiyar, sai mutane su ki yadda, kuma sai su fita, mai wani abun ya same su, ba fata ake ba. Allah ya kyauta.
Amin, amin. To kamar yadda na ce, zan a gurguje zan kalli abubuwa kamar guda uku ne a faɗi da ya ɗan naku. Kuma ina ganin mai yiwuwa maganan Trump za mu iya sa shi a mala mako mai zuwa ma tashi, duk da har yanzu lokacin mu saura minti 3, amma dai ina ga maimakon mu yi a gurguje, tunda abubuwa ne yana ci gaba da yin su, za mu iya ɗauko wannan mako mai zuwa. Amma wato Edita Jafar da Naziru, duk kun yi magana akan yadda hare-hare na 'yan ta'adda da suka gabata suka sa British Council da American Consulate da sauransu suka rufe. Amma abin da nake so in ƙara a kai shine, kaga Edita Jafar, wannan labarin da gwamnatin wannan 'yan sandan Kano suka fitar? Duk wani kamfani na duniya sai an tura mai risk alert, abin nan terror alert akan Kano a wannan makon. Duk wata gwamnatin duniya, ni kaga a area nake aiki. Lokacin da nake Tony Blair Institute, duk sati muna da consultants ne, aikinsu kawai su tattaro labaran alamun tashin hankali ko hare-hare su turo mu, kuma kamfanin za su yi decision cewa to wane da wane da za su je ƙasa kaza rana kaza an hana, ba za a je ba saboda akwai matsala kaza. Abu kaza da za a yi, taro kaza ko investment kaza da za a yi a ƙasa kaza, to duka manyan gwamnatoci da kamfanoni na duniya, wani KPM mai manyan kamfanoni, duka sai an tura musu cewa akwai terror alert a Kano. Kuma in ka faɗi na sati ɗaya, ba wannan yake nufi sai su yi wata 3 ba su zo ba, saboda suna so su yi ci gaba da monitoring har a tabbatar ba matsala kafin wani ya zo, don ba sa son ma'aikacinsu ya mutu, ba sa son su sa dukiyarsu a yi asara. So terror alert to kaga yana hana a kai arziki guri, don wanda duk za su je gurin za a ce to an ba da advice. Ina nan a zaune abin na Home Office, za ga za su turo maka advice. Misali, lokacin da aka yi juyin mulkin Nijar, ai ina can, sun sani, har yau duk wani abin da ya faru akan Nijar sai sun turo min alert cewa ana abu kaza, suna ba da shawara in ma za ka je iya guri kaza, ko kuma a ce an hana gaba ɗaya travel daga zuwa wannan gurin. To in a matsayin ka na ɗan sanda ka zo ka jaza wa Kano wannan abun, sai ya shafi Jigawa, sai tunda mai da yawa wanda zai tashi daga Abuja ya je Jigawa ko zai je kaza ko sai ya bi ta Kano zai je Kano, kuma akwai terror alert, nan ma hanawa za ka yi. Ƙungiyoyin jin kai ba za su je ban akwai terror alert. To kaga wato abin da suka yi yana da girma. In ma za ka yi ƙarya, ƙarya kowace iri, ɗauko ɗan wani abu ɗan ƙarami wanda ba maganar terrorism ba ne, amma a ce terror alert babban abu ne. Kuma tsakani da Allah, abin da ya sa 'yan sanda aka wato kamar kokonto akan abin da suka faɗa, ita gwamnatin jiha da su DSS ya kamata a ce su ma sun sani, ya kamata a ce sun ci ga abu kaza. Tunda gwamnan nan yana karɓar security brief kullum da safe sai ya
Tare fa suke zama fa da kwamishinan 'yan sanda da daraktan SSS da commander civil da duk da brigade commander akai akai, inda irin wannan bayanin Bulama, kafin jama'a su ji Bulama, za a kira emergency meeting, a zo a zauna su fayyace wa gwamna komai. Wani kuma bayanin in daga wajen gwamnan yake zai gaya musu ga abin da muka ji kaza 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 kaza, ku tabbatar da gashi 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 yanda.
To kaga secondly, 'yan sandan nan, abu na biyu da na so in ce kenan, wato mutuncinsu kullum ƙara zubewa yake. Magana ta farko, ya zama wato duk lokacin da za a yi wani abu da ba A baya sun yi wannan da daman lokuta. Kuma a kwana-kwanan nan mun ga gwamna na uku kenan wannan 'yan sanda suka ce kar a yi abu kaza, ya ce sai na yi, kuma yayi, ya zauna lafiya, kuma ba a yi tashin hankalin da su 'yan sanda suka so a yi a lokacin ba. Misali, ai akwai zaɓuɓɓukan jihohi guda biyu da 'yan sanda suka janye 'yan sanda, suka ce ba za su shiga, ba za su ba da tsaro a lokacin zaɓen ba, kuma aka yi zaɓen aka gama. Kaga wannan yana nuna mutanen gari ashe ma 'yan sanda suka fita abin zai yiwu. Gwamnatin Kanan nan ta ce abin da kuka faɗa ba gaskiya ba ne, za mu yi, sun yi, kuma babu harin da aka yi.
Sosai kuwa.
Kaga me wannan yake nunawa? Ƙara zubewar kimar su 'yan sanda.
Haka.
Kuma kamar yadda Edita Naziru ya ce, ai kamar labarin nan ne a littafin Laraba yawanci za a gan shi, akwai a littafin Turawa ma wani lokacin, Crying Wolf, wanda har ma akwai abin nan, akwai wato kamar karin maganan Turawa, Crying Wolf, labarin wannan mutumin da yake
Cry wolf where there is none.
Where there is none. Abin nan, labarin wannan matashin da ya zolaya.
Labarin Musa ne sunan shi ko?
Musa ne, eh, a labarin ina ga labarin mu haka Musa ne, amma za a ga su Turawa akan
sa taki sa'a ko dai na taki sa'a.
Haka. Haka.
A akwai wanda yake zuwa ya kururuwa ya ce kura, kura, kura.
Shi wannan nake faɗa ni, shine ai crying wolf. Kaga kura ce ai wolf ɗin ma ko kyarkece za a ce.
Shigen haka.
To kaga mutum ne wanda ya dinga ƙaryar. Akwai wanda gobara ake magana, sai ya fito don ya zolaye unguwarsu, ya kama ihu, "Wuta, wuta, wuta!" In suka fito sai ya dinga musu dariya, ko "Kura, kura, kura!" In suka fito sai ya ta musu dariya. Kaga ai akwai ranar da kurar gasken ta zo, ya yi ta ihu, kuma ba wanda ya zo, ta cinye shi.
Haka.
Ko kuma ranar da gobaran gasken ta kama, ya yi ta ihu, ya yi ta kururuwa, kowa ya ki fitowa, gobarar ta cinye gidan shi. Kaga maganar ita ce, idan kuka ci gaba da faɗar maganar da ba gaskiya ba, au mun manta ma, Edita Naziri, akwai hadithi ma guda a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zalar rajulu yakdhib wa yatakarrar kadhiba hatta yaktuba inda Allah kadhaba. Haka shi ma mai faɗan gaskiya, wa yatakarrar siddiqa hatta yaktuba inda Allah siddiqa. Annabi ya ce mutum baya ƙarya, yayi ta maimaita ƙarya, ya ta maimaita ƙarya, har sai an rubuta shi ma a gurin Allah ba a matsayin maƙaryaci. Kaga ai me ya faru a Crying Wolf shine ai har zuciyar mutane ta yarda cewa wani fa ƙarya yake. To in ka shiga wannan yanayin kuma kana matsayin hukumar 'yan sanda, akwai babban matsala. Abu na uku na ƙarshe, 'yan siyasa ya kamata su ji tsoron Allah. Ya kamata su ji tsoron Allah. A Najeriya nan fa, shugaban nan da yake kai ya mutu, sanatan da yake kai ya mutu, memban House of Reps da yake kai ya mutu, kwamishinan da yake ci ya mutu, dan majalisar jiha da yake ci ya mutu, ciyamomi da dama masu ci sun mutu, kansiloli sun mutu. Waɗanda kuma ma suka yi a baya suke nan yanzu a raye, zamanin su ya wuce, suna gani ba yadda suka iya, suna nan ratata. Menene na wato wasa da rayuwar mutane da abin da al'umma, wato da abin da me na kawo abin da zai iya cutar da baki ɗayan al'umma, ka je ka tsoma a cikin siyasa ka lalata harkoki? Edita Jafar, yanzu maganar da kake cewa in ɗan siyasa mai adawa kaza ya yi wannan abin, in ya samu mulkin ma ya dawo da Kanan baya, ai in ya samu mulkin ma ya raya wata sunna da za a zo shi ma a yi masa.
Sosai kuwa, shi ma ya kasa jin daɗin. Kuma wato ni yadda na ɗauki abin nan rayuwa bulama, neman mukami ko neman wani matsayi ba da ƙarfi ake nemo shi ba, sai ka kassara wani ba. Idan da rabanka, tunda shi kanshi Abban wa ya kassara ya samu ya zama gwamna?
Allah ne kawai.
Ka gane abin nan haka na bayan shi in ka dudduba za ka ga ba wani da ya je yana wani munaƙisa. Lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya zo yana neman gwamnan shi, kamfen ɗinsa ya zo yi lafiya lau. Da ya tafi, da ya kada Kwankwaso, Kwankwaso garin ya bari gaba ɗaya ma, har sai da kakar zaɓe ta zo ya dawo kamfen. Ka gane abin nan su. Amma yanzu a haddasa wannan rigimar, a haddasa wannan rigimar, a ja wannan, me yayi zafi?
Abubuwan tsarin siyasa ma ƙara lalacewa.
Yi zafi.
Kuma ya kamata duk abin da za ka yi
Wallahi wallahi bula, wato abin da ba sa ganewa 'yan siyasa, na rantse da Allah, irin wannan abun ko wallahi hasala mutane yake, Bula. Wanda yake kan borderline ma baya yin ka baya abba, wataƙil wannan abin da ake gallazawa na ba gaira ba dalili da hana mutum sakat, kana garinka kana so kai mulki ka kawo mutane abubuwan ci gaba, amma wasu saboda buƙatar duniya, a'a, su baƙin cikin su kar a bari a yi wa mutane aiki, saboda in zaɓe ya zo a game bi wane bai yi ba, ko kuma a ce wane ba abin da yake yi, a ce ba a san shi. Ka gana abu ne is unfortunate. Garin za mu kalla, ka gane abu, idan zaɓe ya zo, ku zo ku nemi mutane. Ba a nan ake zaɓe ba. Wannan duk wannan manaƙisan neman tada hankali, neman tada zaune tsaye. Kwanan nan aka tsiro da magana cewa ya kamata manyan Kano su haɗa kai, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Ta yaya za a haɗa kai ana wannan abu?
Gaskiya ba zai yi ba. Lokacinmu ya ƙure, amma dai wato ya kamata mahukunta da su 'yan siyasa da jami'an tsaro, wato kamar malaman addini da muka yi magana a baya. Shi ba wato Edita Naziru, ba kuma jin daɗi ba ne faɗan haka, amma ɗan siyasar Najeriya, musamman wanda ya sa san ran shi kawai a gaba, kuma mafi yawansu iya san ransu suka sa a gaba, kamar fa alade ne da ya faɗa cikin kwata ya fito. In fa ka jingine shi, sai ka yi wari, sai ka ɗebi datti. Jami'an tsaro, in fa za ku biya wa 'yan sanda, wato 'yan siyasan nan masu son rai, to fa lamarin ku kullum ci gaba da lalacewa zai yi, mutuncin ku ci gaba da lalacewa zai yi, aikin ku ci gaba da lalacewa zai yi. Fatan mu Allah ya sa wato mu fahimci cewa wato duk girman yadda kake son abu, ya zama akwai moral compass, akwai wata ka'ida da ka saka cewa ba zan yi dai abu kaza ba dan kawai san biyan buƙatar raina. In ya zama baka da moral compass a rayuwa, gaskiya ta ka shiga cikin babban matsala. Amma dole mu gintse a nan. In Allah yadda za mu sa maganar Gaza mala, kamar yadda na san waɗansu ku sun karanta, Donald Trump yana nema ya ɗebo ruwan dafa kanshi ne, yana nema ya fara abin da ba zai yiwu ba, don yanzu wai ya kirawo shugaban Jordan, kuma a yau ɗin nan ya ce zai kira shugaban Misra, wai so yake a kwashe Falasɗinawa gaba ɗaya daga Gaza a mai da su Jordan da Misra. Kuma wato da yake yauwa, da yake ai shi ɗin ma kamar zaka ce mai wani abin nan, wato babba ne da kwakwalwar yara, bai san girman matsalar ba ne. Wannan guri ne wanda yake da matuƙar daraja ga musulmai, yake da matuƙar daraja ga kiristoci, yake da matuƙar daraja ga Yahudawa. Kuma in ka ce za ka ware waɗansu guda ɗaya ka mallaka musu, to kana nema kamata da bala'in da ya fi na da ne. Yanzu yana magana ai 'yan Gaza mutum miliyan 1.5 ne kawai, mutum miliyan 2 ne da wajen 400,000, amma shi yana cewa mutum miliyan 2 ne, ɗaya ne da rabi kawai, wai kawai a kwashe su. Kuma ma yana maganar wai ai dalilin shine ai gaba ɗaya ma an rusa Gazar, kuma Isra'ila ce ta rusa, ya sani. Kaga yanzu to ta gama rushewa ba bisa ka'ida ba, kuma yanzu sai a biya mata buƙata amma ba ta Gazar.
Wasan yara ne.
Shugaban Misra ba zai ma fara wannan maganar ba. Shugaban Egypt, abin nan, Jordan bai ma isa ya fara magana cewa wai a kwashe mutanen
Su kansu za su tashi ne?
Na?
Su kansu ma ai ba su tashi ba su ma.
Su zuwa mutanen Gaza?
Falasɗinawa, eh.
Ai ba wai tashi ba, ko tashin su ba a isa a yi ba, sai dai a karar da su a gurin.
Abin da nake magana.
Sai dai a karar da su a gurin. Kuma daidai lokacin da shi Trump yake wannan, yana cewa yana so ya janye ne, yanzu ba ya janye Amurka daga ƙungiyar kiwon lafiya ta duniya ba? Ya dakatar da processing duk wani abu, duk wani taimako na jin kai na Amurka da take a waje, ya dakatar da gaba ɗaya.
Wallahi tallahi.
Duk wani abin nan, maganan immigration, maganan wato masu neman zuwa Amurka, 'yan gudun hijira, duka ya dakatar da application ɗinsu. Amma daidai lokacin da ya dakatar da na sauran ƙasashe duka, ai a jiya ne ina jin ya saki dukkan makaman da Isra'ila ta biya gwamnatin Biden su basu. Akwai wasu manya-manyan bama-bamai da Biden ya hana saboda abubuwan da Netanyahu yake, shi Trump yanzu ya saki. Kuma yanzu ya kama kiraye-kirayen gwamnatocin ƙasashe Yana cewa yana so wato abin nan a kwashe Falasɗinawa. Kuma ka san dama ajandar Jared Kushner kenan, mijin matarsa.
Ok, na mijin yarsa.
Mijin yarsa Ivanka Trump. Ivanka Trump babbar yarsa, wadda ita ya fi ƙauna, wadda har ma a cikin mutane ma ayyakan kasan da yake ba hankali bane da shi. Yakan ai faɗi maganganu irin na sha'awa a kanta. Ai tana da kyau, ai tana da kaza a cikin
Amma yanzu ai Barron ne ɗan gaban goshi yanzu. Ba ga ana cewa dogon dogon ɗana.
Eh, shine dan amarya ai, bakin shi da maiko. To shi Ivanka Trump ai abin nan, ita Ivanka Trump ai Jared Kushner shine mijinta shi kuma. To kuma shi dama tun a da kafin ma Trump ya ci, ai babban policy shi shine wai Netanyahu ya yi emptying Gaza. To shi Trump yanzu ai kalmomin da yake amfani da su ma sun fi na sirikin nashi muni, wai ai cleaning out Gaza. Me yake nufi da cleaning out? Falastinawan da suke gurin shara ne kenan, datti ne kenan, najasa ne kenan, cleaning ɗinsu out, a share. Na?
A share su yake ne.
Eh, a share su.
Ni na ganin yana sane
yake. Ai datti kake sharewa ko?
Ni na ga yana sane yake wannan maganganun saboda yana so irin abin da ake cewa ya building wani kamar psychological pressure ne akan su ƙasashen da suke da hannu a cikin tattaunawa da za a yi nan gaba. Saboda yanzu an gama wannan, in an gama wannan za a tafi zagaye na biyu. So shine ya fara wannan tun kan aje ko ina.
Shikenan, wannan topic ne da zamu dawo kai, amma wato idan yana cin ƙasa Trump, ya kamata waɗansu su gaya masa ya kiyayi na shuri. Wannan maganar tafi ƙarfin shi. Ya kamata kwata-kwata ya batta, don wannan wato jan layi ne, red line ne.
Haka.
Amma in yana ga zai iya ya share Falasɗinawa daga Gaza, ya ba wa Isra'ila Gaza, to ya gwada ya gani. Allah ya sauke. Allah yadda na san magana ce da zamu dawo kanta makonni masu zuwa da policy Trump ɗin ma, amma yanzu dai lokacin mu yayi. A madadin shi editor Jafar Jafar ɗin, shugaban gungun jaridun Daily Nigerian, kuma mataimakin jagora a nan Turai, da wato editor Naziru Mikael Abubakar, wanda shi kuma tsohon editan BBC ne a Najeriya, kuma tsohon babban editan Daily Trust, wato ko kace gungun jaridu su ma na Daily Trust, har da TV ma ku yanzu da rediyo na Daily Trust, kuma wato mai yin digirin digirgir a nan Jami'ar Westminster da ke nan London. Ni Audu Bulama Bukarti da aka fi sani da Dodon Nasiru Zango. Wani yana tambaya ta wai me yasa, a ina na samo sunan Dodon Nasiru Zango? Da Nasiru ba wanda yake tsoro Nasiru Zango. Abin nan a madadin kuɗin da kuma ma gwani Murtala, wato gwani na karatun Qur'ani ne kenan shi Murtala Isa Sadauki. Na'am, to na'am, naji, na'am. To a madadin shi wannan bakon namu da kuma wato dukkanin wato ma'aikata da kuma masu masana'antu na rukunin masana'antu na Dakata, wanda muna ba su goyon baya 100%, muna kira kuma ga gwamnatin tarayya da na jiha da 'yan siyasar Kano su yi duk mai yiwuwa wajen ƙarfafa waɗannan matasa da kuma magance ƙalubalen da su ba za su iya magancewa ba waɗanda suke fuskanta da su a suke fuskantar su, da ma sauran masana'antu da ke Kano da sauran guraren Arewa. Wato a madadin ku baki ɗaya, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله، والحمد لله رب العالمين.